أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yau muna 23 ga watan 12, 2020, 2024, daidai da 21 kenan ko ga watan 6, 1446. Babu sani, za mu tahi babi na biyu. Saminu kai, babi saminu, babi na takwas. Fi shay'in, a cikin abubuwan da suka shafi min masailin nikah, na mas'ala ta aure da saki. Anan karatun na karkara ne ko? Ce wasu ba su damu da aura ba, ba su damu da saki ba. Yanzu nan zai aura, yanzu nan zai sake ta. Bare da kakan nan sai ga wani auren, irin wani auren sai ga akwai mai nisan kwana dama akwai mara nisan kwana ko? Sai ga yanzu nan wata yanzu ya ta yi auren ya damuna ta yi ta ga kar ai kaka ban da ita ko? In ta ɗan yi kayaniyan nan ko a yaji ta ɗan samu ta ɗan rora, na ga shi kenan. Amma ina ganin wannan abubuwan ai an fara barin su ko?
Ya fara sauƙi.
Ya fara sauƙi.
Sai dai marasa aure.
Eh.
Sai dai ruwan ne suke yawan zuwa ko da yaushe. Ana ɗan yi kaɗan kaɗan, amma kaɗan kaɗan ne.
Amman nikahu, aure, fa ma'anahu, ma'anar aure, filluga, a yaren Larabawa. In aka ce aure a yaren Larabawa, wa dukulu shay'in fi shay, shigar da wani abu cikin wani abu, shigar da wani abu cikin wani abu shine aure kenan. Don haka tunda ya zama shigar da wani abu ne cikin wani abu, da haka auren ya zama gida biyu kenan. Aure na a halatta ma mace, sannan kuma aure na a tabbatar da auren. Za mu ji bayani a gaba. Yuƙalu, akan ce, nakahatil hasatu, tsakuwa ta auri akhfafal ibli, kofatan raƙumi. Kaga in ta shiga cikin kofatansa, kaga a Larabci, a Laraba ne sun ce tsakuwa ta auri kofatan raƙumi, ma'ana ta shiga cikinsa kenan. Kun gane ko? Wa nakaha naumul aina, bacci ya auri ido. Nakahal naumul aina, bacci ya auri ido. Kaga ai bacci ya shiga cikin ido kenan ko? Wa fi shar'i, a shari'a, haqiqatun fil aqdi, shi aure haƙiƙaninsa, tabbacinsa shine ai Hakika ɗinsa shi ne ɗaura auren. To ɗaura aure ya halatta ma mace, amma bai tabbatar da auren ba. Da haka idan matar da aka yi mata saki uku ta je ta yi aure, aka ɗaura mata aure, ko mijin ya sake ta, to wannan auren da ta yi ba ta halatta ga mijin baya ba, saboda mijin da ta aure bai sadu da ita ba. To ɗaura auren ba zai halatta mata mijin baya ba. Kuma yanzu kaga kwama calar da ake kenan. Wata an ɗaura mata auren ta ki tarewa, ko ta tare ba ta yadda da mijin ba, ai ta har ƙalla ya sake ta.
A ce an yi wurin kisan wuta.
Shi ne kisan wuta. To kaga ba ta kasu ba kenan, wutar rura ta akai. Kwanan nan ma akwai wadda mijin ya mata saki uku, sai ta je ta yi auren, sai ta fito, sai uban yau ya same ni, sai ya ce ya ce aka mata saki uku, kuma ta je ta yi aure ta dawo, mijinta yana suna fara daidaita da mijinta za ta koma. Sai na ce to yawa ya halatta ta koma? An ce ka je ka same ta ko ka sa wata ta tuɗe ta tsakaninta da Allah, ta dubi Allah, ta dubi girman Allah Maɗaukakin sarki. Shin wannan mijin da ta aura ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba? Da ya je ita bata san hukuncin da za a yanke ba.
Gaskiya.
Sai ta ce, aka ce mata tuke mijin nan ya kusance ki, saboda ta ce ma wai ba za ta yi idda ba. Kaga miji bai sadu da ita ba ta yi idda ba. Dan kar ta yi idda ma. Sai ta ce ai bai sadu da ita ba. Yana zuwa an ce mata to kaga ita da aka sake ta ba ta da idda, ko ba ta koma gidan mijinta ba.
An yanka ta gashi.
Tunda bai kusance ta ba, ba ta da idda. Na haka ba ta da iddarsa. Na haka ba za ta koma gidan mijinta na baya ba. Shine ta zo ta take gaya min babanta ai bai fahimta ba ne, shi wancan mijin ne ba ita take ba, shi wancan mijin ne ba ya da lafiya. In ce ta yake je ki aure mai lafiya.
An zo dai koro.
Yake je ki aure mai lafiya. Domin haka a garinmu suke haka wannan abin nan. Da yawa suna nan suna yin kisan wutar, suna nan suna yi. Wani ma bata mutu ba. Kawai za a jona da hi a ɗaura auren, a ɗaura auren. In aka ɗaura auren shi kenan. Sai ya sake ta kuma ta koma gidan mijinta. Ni dai in ba dai abu ba ban ga yadda za a yi na saki mace. Na saki mace na yi komai ba. Ka gani ban taɓa yin saki ba. Amma duk da na yi to an ƙure ba zan yi komai ba. Na gama kenan. Allah ma ya kiyaye. Amma ni ban taɓa yi ba. Amma duk ran da na yi kuwa to abin ya kai ya kawo.
Dinga addu'a an ana zaman lafiya.
In dai ana zaman lafiya ba.
Da zaman haƙuri.
Dole shi aure ba zaman lafiya ake ba, zaman haƙuri.
Zaman haƙuri. Ana lafiya ma. Ana lafiya ma.
Wani ne yake cewa wai in dai kaga ana zaman lafiya a gida to wani ne yake cutar wani.
An zo a zuga kenan.
Haka ne.
Yace in kaga ana shi abin ganin sa in kaga ana zaune lafiya to mijin matar ce take cutarsa.
Kuma ya haƙuri.
Ya haƙuri. Amma in shi ne yake cutar ta to za ga ko da yaushe ba za a rabu da faɗa ba.
Kowa zai ji.
Ita ba ta haƙuri ba kenan.
To da haka idan mace ta yi aure bayan mijinta na baya mata saki uku aka ɗaura aure, To ba za ta koma gidan mijinta na baya ba sai wannan sabon mijin ya sadu da ita, sai ta ɗaura iddarsa. In ba ta ɗaura iddarsa ba, to ba za ta koma gidan mijinta na baya ba. Kuma yau ne ma za ka saki mace ta dawo ka sake sakinta, ta dawo ka sake sakinta, ta dawo. Kuma akwai wanda a cikin a garinmu, a wani garin ma, a nan ƙauyukan ma za ka je ka samu wani mata sakin ma bai san adadinsa ba.
Kuma suna nan da yawa.
Tun iyayen suna mai da ita ma suka dawo, sai dai in sun yi sakin su zo su hirya su kaɗai. Wani ya fi uku ko?
Wani ya uku.
Ko a nan ba, ko a nan haka ba wanda ya
Ana yi, ana yi, ana yi malam.
Ka gani?
Ana yi.
Wani baya kirgawa. Abu ya yawa.
Gaskiya.
Ya sake ta, ta koma tun azo ana uku, ana yin ukun aka zo da ƙyar ta koma, to kuma aka sake huɗu, kawai sai suka ƙyale su, ta koma, aka sake huɗu ta koma, aka sake huɗu ta koma. Wani ya saki matarsa saki uku, sai ya zo ya same ni ya ce malam, matarsa ya ce matarsa ce sake ta saki uku, iyayensa sun ce wai a koma. Sai na ce to ba za ta koma gidanka ba, ta je ta yi aure wani mijin ba kai ba. Ce kar ka yadda, ka ji tsoron Allah, ka bari ta je ta yi aure wani mijin sannan ku zo ku ci gaba da zama. Shi ne ya je aka iyayensa suka tattare suka ce sai ya mai da ita. Sai ya ce ya je ya yi tambaya, ya tambayi malamai, sun ce sai ta je ta aure wani mijin ba shi ba, sai ta yi aure sannan ta komo gidansa. Sai kakarsa ta ce wa ka je ka tambaya, malamin ka tambaya? Ya ta ce, ya ce Malam Basiru na tambaya. Ya ta ce dama ka tambayi wannan? Shi ne mai yake gaya mu. Ce dama ka tambayi wannan, ai kai ma ka san ba zai gaya ma.
Ba zai gaya ma gaskiya ba.
Ba zai gaya ma ya ce ka mai da matarka ba. Ka je gurin malam wane ya baka azumi.
Iko na Allah.
Shikenan in kai azumin nan shikenan ka mai da matarka. Amma dama ai ba ka je gurin wannan ba.
To fa.
To, ya ce shi aure haƙiƙa ne a wajen ɗaura aure. In an ɗaura aure to ya halatta ma matar. To kuma aure ba zai tabbata ba. Aure ba zai tabbata ba mujazan ne fil wata'i, halaccinsa tabbatuwarsa shine saduwa. In ba sadu ba to bai tabbata ba, an ɗaura bai tabbata ba. An gane ko? A bayyana an ɗaura shi, amma a can ciki kuma bai tabbata ba. Idan aka ɗaura aure mijin bai kusance ta ba, saboda me? In aka ɗaura aure, auren bai tabbata ba. Idan ka zo ka tarar da matar tana da larurar ba za a iya saduwa da ita ba, ko sanyi ne da ita, ko kwata-kwata ba za ta yarda da namiji ba, to kaga aure bai tabbata ba. Eh? Ko ya tabbata? Kaga bai tabbata ba. Idan kuma aka ɗaura auren kuma ita matar, ai shi mijin kuma shi kuma bai da lafiya, to shi ma bai tabbata ba. Yanzu ni a garinmu nawa mutum nawa na gyara aurensu, saura kaɗan amarya ta fita, wallahi saura kaɗan. Kuma ni ma wani mutumina ne irin wanda suke yi na wannan sai dai ko ya tuba ko bai tuba ba, shi ne ya gaya mu. Shi idan ya zo da ya amaryar, tun da ya amaryar wajen wata guda bai kusance ta ba, har ya kwana 7 a ɗakin amaryar,
Sati guda.
Babu abin da ya yi, bai kusanci matar ba. Yana ba ta haƙuri, yana ba ta haƙuri, amma kuma idan tun da ya gama kwana 7 ɗinsa sai ya zo ya raba kwana, sai ya kwan a ɗakin uwar gidan kwana 2, kuma sai ji ya iya kusantar uwar gidan.
Babu zance.
Amma in ya dawo ɗakin amaryar kuma ba zai iya kusantar ta ba. Ana yi, ana yi.
Akwai lauje a cikin naɗi.
Eh, sai ya zo ya same ni ya ce, to ka ji abin da yake faruwa malam. Na ce to kaga abin da za ka yi, tura ta unguwa mai nisa. Sai ka ca ran kwanan amaryar, ran kwanan amaryar sai ka tura ta unguwa. In ta tafi sai ka tahi ka caje ɗakin ƙarƙashin katifa, za ka ga wani baka da malama da bokaye suke ba suke ɗanawa. In dai aka ɗana ka.
To ba dama. Ba dama wannan ɗani ya.
Zahiri malam ana yi.
Wannan gaskiya ne.
Ka gane ko? Ya duba, ya duba, bai ga bakan nan ba. Sai ya zo ya gaya mu. Sai na ce to yau kar kai bacci. Tsakar dare ka tahi ka duba ka gani randar uwar gidan da ruwa a ciki. Sai ku tunani ya zo mara ya ce, a kaga kuma malam, duk ranar kwanan amaryar sai na ga ta cika randar nan ta har zuba take.
Akwai bayani.
To fa.
Ranar kwananta kuma sai na ga an yahe randar ba komai a ciki.
Akwai bayani.
Sai na ce to kaga da daddare ka tahi cikin dare ka ebe ruwan randar a hankali ka ɗaga ta ka ga me a ƙarƙashin randar. Ai da ya tahi cikin dare ya kwarfe ruwan, ya ɗaga randar ya ga wani abu kaman kahin kare. Haka ba kyan gani. Sai ya ɗauko shi, sai ya mayar, ya zuba mata ruwanta.
Ya mayar randar.
Saboda haka ya zo bayan mun sallah asuba ya nuna mu. Ya ce kaga abin da na gani. Ya ce to abin da za ka hanya shi za ka yi yau. A yau kana ɗakin amarya ko? Ya ce hanya shi za ka yi. Sai da hanya shi. Da ya shanya shi ya bushe ƙarau, kuma da ya je ɗakin amarya ya je ya iya kusantar ta.
Kulumbo ta karye.
Ya zo ya ce tab, amma malam ka gyara mun aure. Ita kuma bata yi cikiya ta ce ina kayanta ba.
Ba gaskiya.
To da ya ga to wannan abun idan ya jefar wani ya je ya jiƙa, to ya ƙara jiƙa shi ko?
Ƙwarai kuwa.
Kawai ya je samu murhun mai yayi, kawai ya sa a ciki ya ƙone ƙurmus. Kaga ba zai ƙara jiƙa ba.
Sai dai a nemo wani.
Sai dai a nemo wani. To tun daga sannan ya zauna lafiya. Kuma ya zo ita, ya zo ya sake ta ma ita uwar gidan. To kaga yanzu malami ne ya kamata ya wa mutum haka?
Malam, ba aikin malami ba
Kuma amma malamin ma akwai bokayen malamai.
Babu, ya dai boka ya ko?
Wanda ya kai ya zama boka ne ai.
Amma ka zo a yi aure amma ka hana sunnar ma'aiki.
Gaskiya. Sai matsala.
Wallahi ya ce malam ba don haka ba yarinyar nan har iyayenta sun fara magana za a raba auren.
To ai dole.
Saboda ta fara ga iyayenta amaryar. Ce ba don haka ba, ba don kai mun wannan ba. Na ce ai ni ma ta za ka ce ba don shi karatu ba ka san wanda zai amfani ba ko? Za ka tambaya ne, ka tambaya ka ji mai halin da suke ciki don ya gaya maka. To duk irin wayannan abubuwan sai ka yi ka tambaya, sai ka samu wanda za ka yi tambaya ya kuma ya gaya maka. In ma dai bai tuba ba shi dai ya gaya ma. In kuma Allah ya sa tuba shi kenan. To amma haka da ya gaya mun kaga yanzu kwanakin baya ma a nan ƙauyen nan a wajen karkarar nan can haka wani ya bugo mu waya yake tambaya ta. Shi ne yake mun wannan bayanin. Na ce shi amma ina jin bakan ya gani.
To fa.
A kwalla ta ɗana mari.
Zai fama.
Har sau biyu na taɓa samun irin wannan labarin, amma ni gaskiya ban san me zan faɗa a kansa ba. Kawai dai cewa ne dai je dinga addu'a dai Allah ya yi masa irin wannan matsaloli, kuma suna nan yanzu suna kan faruwa irin wannan abin yanzu.
Eh, to na baka natar ansa.
Suna kan yi.
Ya duba ƙarƙashin randa, ta ji kamar shi a ƙarƙashin randa ko kuma a ƙarƙashin katifarta ta ɗana shi, in ya je ya warga wani kunce shi kenan. Kuma a ranar kwananta ba biyar da ka ji za ka iya kusantar ta, amma ranar kwanan amaryar ba ka kusance ta ba.
Wannan haka abin yake.
Kuma a ce wai kai mutum ne musulmi ne ko bahaushe za a ce ko ka zo kaka hana sunnar annabi saboda an baka kuɗi.
Gaskiya.
Eh?
Kuɗi kuma ƙalilan.
To Allah ya samu dace. To shine shi aure, kaga wannan ta sa an ɗaura auren, amma kuma auren yana nema ya tangal-tangal ko saboda babu saduwa. Da haka idan kai ka auri mace, da ka auri matar sai aka ka kasa saduwa da ita da larurar ka aure ta, to shekara ɗaya ne. Idan shekara ɗaya ta yi ba ka samu magani ka iya kusantar ta ba, to a raba auren. Amma kuma idan matarka ce kuna zaune da ita, kana iya saduwa da ita har kuna da 'ya'ya, kuma he larura ta same ka, to wannan he ta haƙuri har lokacin da Allah zai baka magani, da Allah zai warkar da kai. Tunda sai ka yi ƙoƙarin ka nemi magani, tunda dama ba da larurar ka aure ta ba ko. Qala ba'dhum, wasu suka ce, qala Maliku, Malikun ya ce an nikaha mustahabbun, shi aure an so ne mutum yayi, inda zai kare ma sha'awarka ko. Amma in aka ce baka da abin da zaka magance sha'awarka da hehe, ka kama azumi. Da haka shi aure kenan mustahabbi ne, ji Malik. Waqtulifa fi zamanina hadha, an yi saɓani a zamanin nan namu. Faqala ba'dhum tarkuhu washtugalu bil ibada, ya ce mutum ya bar auren ya shagalta da yin ibada, makafatil adamil qiyam bi huquqiz zawja, saboda tsoron kana tsoron ba za ka iya tsayawa ka kula da haƙƙin matar ba, ciyar da ita da shayar da ita da kuma biya mata buƙatunta. Afdal yafi ka bar auren ka kama sallah. Amma tunda Allah ya ɗora ma sha'awa, sai ka je kuma ka samu matsala. Yanzu gashi a Kiristoci ba akwai wasu fastocin ai ba sa aure, kuma sai ka je ka tarar da fasikancin da ake a cocin ya ɓaci.
Ya ɓaci sosai.
Shi an ce ba zai aure ba, amma ba a hana yi fitina ba.
Ya auren ne dai babu.
Eh?
Ya auren ne dai ba zai ba.
Ba zai auren ba, amma ba zai daina fitina ba.
Amma ba zai daina fitinu ba.
Kuma a cikin coci. Sosai. Domin yi abun yake kwana kullum.
Ko da dare da rana da ciki.
Ɗakunan kamai, amma ba za a aure.
Ba zai aure ba.
Ba ya aure ma. Ai muna ganin sosai fa.
Kuma ga su suna higa da tsiraici, ba abin da ba sa yi a ciki.
Da komai.
Ai da fada da fasto. Ya kansu. Zai kiyaye su.
Eh, to ai kwara masu yi auren.
To ai su
Ba kwara auren ba, kwara auren ba, amma sai su ce ba su yi auren ba. Ai Annabi Isa ma bai aure ba.
To ai lalle.
To shi da bai auren ba ya zauna lafiya ko?
Lafiya.
Su ku ba zancen zama lafiya gunsu.
Da Annabi Yahaya da Annabi Isa ai duk ba su yi aure ba. Shi ne hujjarsu. Annabi Isa bai aure ba ya mutu. Ai aka ɗauke shi daga duniyan nan. Annabi Yahaya ba shi da aure shi ma. Wa hasuran. Allah haka maɗaukakin sarki ya ce shi ba bai damu da mace ba. Da haka har ya bar duniya bai aure ba. Shi Annabi Yahaya kenan. Har ya bar duniya bai aure ba. Liqaulihi ta'ala annikahun, haka ne ko? Wa qala ba'duhum at-tazawwuju afdal, wasu kuma suka ce auren yafi. Kun ji? Auren yafi. Wa yajtahidu fil halali ma qadara, sai i ƙoƙarin neman halaliya gwargwadon iko.
Gwargwadon iyawarsa. Auren ya fi, amma kuma ya yi ƙoƙarin fafutukan neman halaliyarsa. Ka je ka yi auren, ka tafi ka je ka kama noma, ka dinga ƙoƙarin ciyar da iyalin ya fi, ko? Tunda ai ladan ci da iyalin ma ya fi ladan ibadar ma. Tunda ibadar in mutum ibadar goro ai rabi da rabi ce ko? Ma ƙadara gwargwadon iko. Fa in lam yajid fal mutashabihu, idan har bai samu ba, fal mutashabihu, fal mutashabihu ko? To in har bai samu halaliyar ba, to ko da mutashabih ne, shine abin da yake nufi a nan. Shine ce mana ya iya ba fitukarsa wajen neman halaliyarsa, ya yi ƙoƙarin ya ci da iyalin. Wanne kahu bi ma'anar wata, aure da ma'anar waɗai, saduwa kenan. La ya juzu fi shar'i, bai halatta ba a shari'a, illa bi ahadil amrayn, sai da ɗayan al'amuran nan guda biyu: aqadin nikahin aw milki yamin. Haka qadi ya faɗa a ta'liqin da ya a Mudawwana. Mujalladin Mudawwana na 5. Liqaulihi ta'ala: wallazina hum li furujihim hafizun, sune masu kiyaye farjinsu, sune masu kiyaye farjinsu. Illa ala azwajihim, sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abinda suka mallaka na kuyangi ko bayi. Ne aw ma malakat aymanuhum, ko abinda suka mallaka na kuyangi ko bayi. Da haka ko dai akadi nikahin, ko dai a ɗaura muku aure da ita, to ya halatta ka kusance ta. Aw milki yaminin, ko kuma ka je ka mallake ta, ka siyo ta a kasuwa kenan. To yanzu kaga ba a saya a kasuwa, sai dai a aura. Tunda Allah yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ga abin da suka mallaka na bayi na kuyangi. Da haka kenan dole ba za ka kusanci mace ba sai da ɗaura aure ko kuma mulki yaminin ko? In ka kusance ta ta wata hanyar ba wannan ba, to ya zama haramun kenan, ya zama zina ko? Ba aurar ta kai ba, ba baiwar ka bace, to zina kake yi. Wal awwalu, na farko, ma'ana aqadi nikahin din, lahu arkanun arba'a. Mu je mu? Yana da rukune guda huɗu. Eh? A tsaya nan ko? Sai mu tahi rukunan auren ba? Sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu lada. Wanda muka kuskure kuma Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.